A daidai lokacin da idon duniya ya karkata kan wata gagarumar jana'izar kwanaki 6 a Iran, wadda aka shirya ta musamman don aika wa Washington mummunan saƙon cewa tsarin gwamnatinsu yana nan daram, kwatsam sai aka ga ƙasar China ta tayar da hankalin duniya ta hanyar harba makaman nukiliya da ƙarƙashin tekun Pacific. Masu sauraro, duniya na sauya salo a kowace daƙiƙa. Don haka kada ka bari rashin data ya sa labari ya sha gabanka. Domin samun data mai arha kamar yadda kuke gani, za ku iya sauke manhajar Cash Sub a Play Store, inda za ku samu data da kan 1 GB, 2 GB har zuwa 100 GB a kan farashi mai matuƙar saukin gaske. Bugu da ƙari, babu wani caji idan za ku sayi katin waya wato airtime, ko kuma za ku sanya kuɗi a cikin akawun ɗinku wato funding wallet. Za kuma ku iya amfani da referral code ɗina Adam98 domin fara samun garaɓasa nan take. Bari mu fara da ƙasar Iran. Masu sauraro, a fagen siyasa akwai wata doka da babu ita a rubuce, wato babu abin da ke sake farfado da gwamnatin da ke tangal-tangal fiye da samun abokin gaba a waje. Kuma da alama Iran ta tabbatar da wannan zancen. Watanni 7 da suka gabata, gwamnatin ƙasar tana fama da masu zanga-zangar nuna fushi. Amma a yau mun ga yadda miliyoyin mutane masu makoki ke fitowa daga sassa daban-daban na ƙasar domin nuna alhininsu ga jagoran nasu da ya rasu. Ina magana ne game da jana'izar babban jagoran Iran wato Ayatollah Ali Khamenei, wanda wata gagarumar jana'iza ce ta ƙasa ta kwanaki 6 wanda ta kewaye birane daban-daban da aka fara ta tun ranar 4 ga watan Yuli. Ana ci gaba da gudanar da jerin gwanon cincirindon jama'a da ya kai kusan mil 6 ko kuma fiye da kilomita 9 a tsakiyar babban birnin ƙasar. Kuma sun tsara gudanar da binnewar ne a ranar 9 ga watan Yuli. Sai dai a cikin wannan gagarumin nuni na haɗin kai akwai wata fuska guda ɗaya da aka nema aka rasa, wato ɗan Khamenei, wanda shine babban jagoran addinin ƙasar a yanzu, Mujtaba Khamenei. Duk da cewa an hasko yara uku daga cikin 'ya'yan Khamenei suna kuka a lokacin jerin gwanon yayin da ake ɗauke da akwatin mahaifinsu da na sauran waɗanda suka rasu tare da shi, mutum mafi muhimmanci a sabuwar gwamnatin bai halatta ba. Hasali ma Mujtaba Khamenei bai bayyana a gaban jama'a ba tun bayan da ya zama babban jagoran ƙasar. A hukumance ba a bayar da wani dalili kan hakan ba, amma a wajen gwamnati akwai wasu rahotanni da dama da ke cewa har yanzu yana samun sauƙi ne daga mummunan raunukan da aka yi masa lokacin harin Isra'ila wanda ya kashe mahaifinsa da ma yawancin iyalansa. Wasu kuma suna danganta hakan da harkar tsaro. A cewar wani rahoto na jaridar The New York Times, Mujtaba Khamenei zai zama babban abin farauta ga Isra'ila muddin ya bayyana a bainar jama'a. Haka ma wani rahoto na baya-bayan nan ya nuna cewa Tel Aviv ta shirya makarkashiyar kashe manyan jami'an Iran, ciki har da ministan harkokin wajen ƙasar, lokacin tattaunawa da Washington. Hatta shugaban Amurka Donald Trump ya yi ishara da irin wannan kasada a cikin kalaman da ya yi a gidan talabijin na Axios. Ga abin da yake cewa: dukkaninsu suna nan a wuri ɗaya, da harbi guda ɗaya zan iya shafe su baki ɗaya. Za mu iya cewa ya kamata kwamitin bayar da kyautar Nobel ta zaman lafiya ta fara rubutu, domin Donald Trump yana matuƙar ƙoƙarin kawo zaman lafiya a yankin. Kuma a yanzu ko da Mujtaba Khamenei zai bayyana a bainar jama'a kafin a kammala jana'izar ko kuma a'a, hakan na iya zama babbar manuniyar ƙoƙarin Iran na tabbatar da juyin juya halin tunanin daram. Wannan shine sauyin mulki mafi girma da aka taɓa gani a tarihinta. A yanzu haka jana'izar ta tsallake birnin Tehran, sannan jerin gwanon zai ci gaba da zagayawa har babban birni mai tsarki na ƙasar Iraki, wato Karbala da Najaf, kafin a binnewar. Sai dai wani sako da bai kamata a burus da shi ba kuma nake so ku fahimta shine, watanni 7 da suka gabata titunan Tehran suna cike da muryoyin jama'a masu zanga-zangar nuna adawa da gwamnati. Yau kuma waɗannan titunan ne suka cika makil da miliyoyin mutane da ke makokin mutumin da ya zama alamar wannan gwamnati. Tambaya shine, me ya faru? Shin kwatsam 'yan Iran suka koma suna son shugabanninsu, ko kisan gillan da aka yi wa 'yan ƙasar gami da kazamin yaƙin da ya gabata ne suka tabbatar da abin da shekaru da dama na farfaganda suka gaza yi? Masu sauraro, abin da za ku fahimta shine wannan ba kawai jana'izar Ali Khamenei ba ce. Wannan wani gagarumin shiri ne na siyasa da Iran ta tsara, sannan wani biki ne na kwanaki 6 da aka tsara musamman don aikawa da zazzafan sako ga Washington, Tel Aviv da kuma al'ummar Iran. Wato babban jagoran addini ya mutu, amma tsarin gwamnati yana nan daram, sai dai abin da ke ɓoye a bayan dubban dubatar baƙaƙen tutoci, abincin kyauta, Da waƙoƙin juyin juya hali da kuma cincirindon da aka tsara su tsaf, akwai wata tambaya da babu mai amsawa, shine ina sabon babban jagoran addinin Iran yake? Yanzu kuma bari mu duba gagarumin gwajin nukiliya da ƙasar China ta yi a tekun Pacific. A yawancin ƙasashen duniya, ranar Litinin rana ce ta cunkoson ababen hawa akan hanyar zuwa wuraren aiki da kuma jerin gwanon yara da ke tafiya makaranta, ko ma dai tsara yadda al'amuran makon za su kasance. Amma a ƙasar China, ranar Litinin rana ce ta harba makamai masu linzami da ke iya ɗaukar makamin nukiliya kai tsaye a cikin tekun Pacific. An harba wannan makami ne daga ƙarƙashin teku. Wanda masu sauraro, wannan shine karo na farko da ƙasar China ta harba makami mai linzami musamman da ƙarƙashin teku, wato amfani da jirgin ruwan yaƙi mai nutsewa, submarine. Wannan wani mataki ne da ba kasafai aka saba gani ba, wanda ke ƙara rura wutar rikicin a yankin, ko da ku a ma'aunin ƙasar ta China ne. Ƙasashen Australia, Japan da New Zealand sun fito ƙarara sun nuna matuƙar ɓacin ransu. Sai dai gwamnatin Beijing ta kara matakin da ta ɗauka, tana mai cewa wannan wata al'ada ce kawai ta ranar Litinin. Sai da tambaya shine, shin wanne irin makami ne ƙasar China ta harba? Masu sauraro, domin sanin ainihin yadda wannan rufa-rufa da yaudarar kwakwalwar take, dole ne mu duba abin da ƙasar China ta yi a yankin Pacific. A ranar 5 ga watan Yuli, China ta gargaɗi ƙasar Japan, Australia, New Zealand da Papua har ma da New Guinea kan wasu tarkacen sararin samaniya da za su faɗo. Gwamnatin Beijing ta bayar da wannan gargaɗi a hukumance ta kafofin yaɗa labaran gwamnati, inda ta gargaɗi manyan jiragen ruwan kasuwanci da su kaucewa wani yanki na musamman a tekun Pacific, tana mai cewa tarkacen sararin samaniya na dab da faɗowa. Amma fa masu sauraro, wayewar garin Litinin wannan batu na tarkacen sararin samaniya ya ɓace ɓat. Maimakon hakan, ma'aikatar tsaron ƙasar China ta tabbatar da cewa ta harba makamai masu linzami ne. Da misalin ƙarfe 11 da minti 1 na rana agogon Beijing na jiya, dakarun ruwa na sojojin 'yantar da al'ummar ƙasar China suka harba waɗannan makaman. Wani jirgin ruwan yaƙi na ƙarƙashin teku mai ɗaukar makaman nukiliya wanda yake sintiri a sirrance a ƙarƙashin tekun Pacific ne ya harba su. Beijing ta ce wannan wani gwaji ne da ta saba yi, kuma ba wai ta harba shi ba ne don nuna ƙarfin tuwo ga wata ƙasa. Ƙasar China bata fitar da wani cikakken bayani ba game da makamin da aka harba ko kuma ainihin jirgin ruwan da ya harba. Amma rahotanni sun nuna cewa wani katafaren jirgi ne mai suna Type 094 Jin Class wanda ke amfani da makamashin nukiliya ya harba su. Nau'in makamin kuma shine ƙirar GL3 mai tsallake nahiyoyi. Wanda masu sauraro, ƙasar China ta mallaki irin waɗannan jiragen guda tara, sannan kowanne jirgi guda ɗaya yana iya ɗaukar dakarun sojin ruwa har guda 140, kuma yana da matuƙar nauyin da ya kai ton 11,000. Yana kuma iya ɗaukar watanni a ƙarƙashin ruwa ba tare da ya fito waje ba, sannan ba shi da iyakantaccen zangon tafiya. Sannan jirgin yana iya ɗaukar makamai masu linzami har guda 12 masu iya ɗaukar makaman nukiliya irin su GL3 da aka harba shi a jiya. Wannan makami yana cin zangon da ya kai kilomita 9,000, sannan yana amfani da na'urar sadarwa ta ƙasar China ne, wato Beidou, wanda take masa jagoranci wajen dira inda aka harba shi. Ha kuma ana iya sanya wannan makamin bom ɗin nukiliya. Sannan kuma an tsara shi ta yadda zai iya sako kawunan bama-baman nukiliya daban-daban har guda shida a lokaci guda akan abin da aka harba shi. Wannan yasa kakkaɓo shi kafin ya dira inda aka nufa ya zama abu mai matuƙar wahala. Amma sai dai wani abin lura shine lokacin da aka harba wannan makamin. Masu sauraro, wannan gwaji ya zo ne 'yan sa'o'i kaɗan bayan ƙasar Australia ta sanya hannu kan wata muhimmiyar yarjejeniyar tsaro da ƙasar Fiji. Sannan ba wannan kaɗai ba, a jiyan dai ƙasar Rasha da ƙasar China suka fara wani sabon atisayen haɗin gwiwar sojin ruwa tsakaninsu. Jiragen yaƙin ƙasar China da na Rasha za su riƙa yin sintiri a faɗin tekun Pacific har na tsawon kwanaki 7 masu zuwa. Wanda ya zama a fili yake cewa Beijing ba wai ta harba waɗannan makamai ba ne kawai a makance babu gaira babu dalili ba. A yanzu haka dai wannan rokar makamin da ba ta da sinadarin fashewa tana can tana hutawa a ƙasan tekun Pacific. Amma matakin da China ta ɗauka ya ƙara rura wutar jidali da jiran ko ta kwana a yankin Pacific fiye da kowanne lokaci a yanzu. Beijing na son duniya ta yarda da cewa gwajin makamin na jiya wani abu ne da suka saba gudanarwa, ba wai wani sabon abu ba ne ko wani abun da take ɓoyewa. Amma fa ƙaramin kuskuren na'ura guda ɗaya ko wata matsalar fasaha ko kuma kuskuren lissafi a ɗaya daga cikin hanyoyin ruwa da suka fi kowanne cunkoso da jiragen ruwa a duniya zai iya janyo asarar rayuka da mummunan bala'in da ba za a taɓa iya mantawa da shi ba.
Kafin mu karkare gaba ɗaya, ga wata muhimmiyar sanarwa mai matuƙar muhimmanci. Akwai wasu tagwayen matsaloli manya maƙiya lafiyar ku waɗanda ke durƙusar muku da karsashi da kwanciyar hankali, wato matsalar ƙwalsa da kuma sanyi. Amma sai dai albishirinku, domin kukanku ya ƙare. Sadiq Ahali Islamic Medicine and Perfume sun tanadar muku da ingantattun magungunan da ke tumɓuke cuta tun daga tushe. Sannan sun ƙware wajen ba da magungunan da suka shafi ciwon gaɓoɓi, yawan kasala, yawan ciwon kai, mura, ciwon baya da kuma ciwon jiki. Kai har ma da turaruka masu ƙanshin gaske ga masu son ƙanshi. Lafiya jari, in ji Bahaushe. Kada ku ci gaba da zama da matsaloli bayan akwai mafitarsu. Domin samun naku a yanzu, za ku iya tuntuɓar wannan namban da ke kan screen ko kuma ku tura saƙo ta WhatsApp. Ni ne naku Muktar Adam, ku huta lafiya.